بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa masu bibiyan wannan shafi, shafin gidan talabishin ɗin Sunna TV mai suna Sunna TV Official, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gamu a Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin da manzon Allah ya kwadaitar da mutane da zama a cikinsa. A cikin hadisi manzon Allah ce za a buɗe gurare daban-daban, jama'a za su ƙaura zuwa can. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Garin Madina ya fi zamto musu alheri su zauna a ciki, amma da sun san da hakan. Wannan masallaci, kamar da kuka ga muka rubuta sunansa Masjidul Ghamama, ko kuma masallaci wanda ake masa take masallacin hadiri ko masallacin gajimare. Wannan masallaci yana da ban mamaki, musamman ga wanda bai san tarihinsa ba. Zai ce, yaya za a yi wannan masallaci gashi daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wuraren da kuke ganin waɗancan hemomi, ai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kamar da kuke iya ganowa, wato tsoluwar asumayar masallacin manzon Allah. Yanzu jama'a an taso ne daga sallar isha'i daga masallacin manzon Allah, ake fitowa ta ƙofofi daban-daban, cikinsu har akwai wannan ƙofa da muka fito zuwa wannan masallaci. Idan kuka lura, za ku ga tsakanin wannan gini da kuke gani, wannan katanga da take nan, katangar da ta kewaye masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Amma kuma sai ku ga 'yan wasu taku ne da bai wuce mita 100 kaɗai ba, sai kuma ga wani masallaci nan kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawan alhazai sukan zo su wuce shi ba su san menene asalinsa ba. Wasu ma suna cewa masallacin Turkawa ne. Shi wannan masallaci, masallaci ne mai tsohon tarihi. Farko a wannan masallacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar idi. Ba wai haka masallacin yake gine tun a zamanin manzon Allah ba. Idan kuka lura, za ku ga fili ne tarwal haka daura da masallacin manzon Allah, babu gine-gine irin yadda yake kewaye, irin yadda suka kewaye masallacin manzon Allah. Domin ta wata kusurwa da kwiɓin da ba nan gurin ba, za ga masallacin manzon Allah har ma dab da shi, wato cike yake da wato ko kuma kewaye yake da hotels da gine-gine na ofisoshi da abubuwa daban-daban. Amma nan gurin, kamar na gaya muku, ga katangar masallacin manzon Allah sallallahu kuna gani, ga masallacin manzon Allah sallallahu kuna gani. Yanzu mai yiwa wannan hemomin da wannan kamar rumfar ne yasa ba ku iya hangowa abu sosai, amma dai kuna hangowa yanzu masallacin manzon Allah sallallahu alaihi, ga asumiyar masallacin manzon Allah, mita kaɗan ko minti 1 ba zai ɗauke ka ba, sai kuma ka ga ga wannan fili haka ta ko ina gurin ba gini, sannan kuma ga wannan masallaci a tsakiyar wannan guri. Farko wannan filin shine gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallar idi. A cikin littafin musulunci akan kira shi musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, gurin da manzon Allah kan zo ya yi sallah ta wucin gadi ko kuma lokaci bayan lokaci. A wannan filin ne dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallar roƙon ruwa, salatul istisqa. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Kamar yadda ya tabbata a tarihi cewa lokacin da Sarki Najashi Ashama, sarkin ƙasar Habasha, wanda ya karɓi bakuncin musulmai a can ƙasar Habasha, wanda wannan guri na Habasha ya ƙunshi ƙasar Ethiopian yanzu da ƙasar Jabuti.
Da ƙasan Somaliya da ƙasan Somaliland da ƙasar Eritrea da wani yanki na ƙasar Kenya da ma wasu yanki na a ƙasar Rwanda. Wannan guri shi ake kira Habasha a da, amma inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin ya je yana ƙasar Eritrea ne. Kun sani yadda ya yi wa musulmai kariya da yadda ya kula da su da alfarmar da ya musu tunda ya karɓi musulunci. Lokacin da ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi sahabbai daga nan masallacinsa sallallahu alaihi wasallama, inda nan ne gidansa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taho zuwa wannan guri, suka yi sallah wa Najashi, suka yi masa salatul ghaib. Saboda haka a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi salatul ghaib. Barin ƙara maimaitawa, a wannan guri manzon Allah ke sallar idi ƙarama da babba, tunda sunnar sallar idi asali shine a fito daga cikin gari a zo bayan gari a zo a yi sallar a gurin, tunda can ne ake cewa Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi kamar yadda malaman tarihi suka ce faɗin garin Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗin garin karan kaf duka bai wuce iya masallacin manzon Allah da farfajiyar masallacin manzon Allah ba. Domin duk wanda ke karanta lamuran tarihi da guraren da aka ajiye a matsayin guraren tarihi kan abubuwan da suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ji an ce maka Bi'ir Buda'a, gidan wane cikin sahabban manzon Allah, guri wane cikin sahabban manzon Allah. Duk waɗannan guraren yanzu wasu ma suna cikin masallacin manzon Allah tsamo-tsamo, wasu kuma suna cikin farfajiyar masallacin. Saboda haka ana ɗaukar wannan guri a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin gurin da yake bayan gari. Na ce an kira wannan masallaci da Masjidul Ghamama ne, masallacin gajimare, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin irin dangin sallar ruwa da ya yi daban-daban. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da ya yi sallar roƙon ruwa ya fito wajen garin Madina. Akwai lokacin da ya sallar roƙon ruwa akan mambarinsa ranar Juma'a. Wani lokaci manzon Allah ya yi sallar roƙon ruwa ma ba a yi sallar ba, addu'a aka yi, Allah ya saukar da ruwan. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗebo mutane zuwa wajen garin Madina nan kenan dan ya roƙi Allah, Allah ya saukar wa mutane ruwan sama. To take manzon Allah yana addu'a, sai ga wani gajimare ya zo ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa. Annabi na sallah, ina roƙon ruwa yana sallah, gajimaren kuma yana masa inuwa, wanda daga baya shi ya rikide ya ci gaba da zama, ya kasance ruwan da ya sauka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da addu'arsa. Wannan ya saka ake kiran wannan masallaci da Masjidul Ghamama. Al-Ghamamatu a Larabci ma'anarta shine gajimare. Yan uwana, wannan ya saka ake kiran wannan masallaci ko wannan fili gaba ɗaya da haka ma. Wani ƙarin abu wanda ba a zamanin manzon Allah ba ne ba, wannan guri da kuke gani, a lokacin da ake yawan ɗaukan hukunci akan wanda ya yi kisa ko wanda ya cancanci a kashe shi saboda ya kashe wani ko ya yi abin da ya cancanci kisa. Tun lokacin muna karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina a nan garin, nan muke zuwa mu kewaye mu kalla da idanmu inda za a zo da wanda ya cancanci hukuncin kisan, da 'yan sanda da sojoji da kuma hauni mai sarewa takwabin. A nan gurin ake so a taru, tunda kun san shari'ar Musulunci ta karantar cewa a samu waɗanda za su zo su halatta saboda gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wannan kaga ba a zamanin manzon Allah ne abin ke faruwa ba, amma dai a wannan zamanin a hakan ke faruwa. Wani zai ce, to bawan Allah, yaya wannan masallaci kuma ya rikide ya koma ginanne? Tarihi suna yana cewa Umar dan Abdulaziz, ɗaya daga cikin sarakunan da aka yi managarta a tarihin Musulunci, wanda wasu ma suke masa take da cewa shine khamisu khulafa'ir rashidin, an ce shi ya fara gina wannan guri.
Amma ba ya gina ba ne ba wai dan abu ne zuwa masallacin manzon Allah kawai, saboda ana ɗaukan wannan guri a zamanin da can wani guri na daban ko nesa da ma asalin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La Allah akwai mutane a gurin a lokacin, sai aka gina shi a haka. Wanda zai ce kuma a'a, to ga kuma wani masallaci can ma daura da shi, duka a dab da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma a gine shi, kuma ana kiransa da Masjidu Abubakar. To ya za a ce ga masallacin Annabi, ga ko masallacin Abubakar? A'a, abinda malaman tarihi suka kiyaye, shi ma wancan guri lokacin garin Madinan ya ɗan ƙara bunƙasa, ya zamto cewa farko farkon wannan fili shi ma ya koma gurin mutane. Sayyidina Abubakar da zai yi tasa sallar idin da sallar roƙon ruwan, kamar can yake zuwa, kamar gurin ya ɗan fara ja baya, ɗan ƙara gaba, saboda jama'a sun kusato, sun karato zuwa wannan guri. Kamar yadda bayan wannan hotel ɗin, ga wanda ya zo zai ga a bayan sama akwai wani masallaci, shi kuma da kiransa Masjidu Umar. Shi ma ana nufin cewa lokacin garin Madina ya ɗan ƙara bunƙasa ne. Ko ma dai yaya ne, bayan Allah, abin da ke son gwada muku shine a wannan fili da wannan masallaci ke, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallar idi, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallar roƙon ruwa, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar ga'ib, irin sallar nan da ake yi wa mutumin da ya mutu amma daga wani guri na daban a yi masa sallah. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sarkin Habasha wanda yake musulmi ne, duk a wannan guri ne ya yi masa. Shi yasa za ka ga saboda kiyaye tarihi sai gurin ba a wato gine shi ba. Ana cewa a Turkawa su suka gina shi, tunda kusan Ottoman Empire, wacce ita ce daular ƙarshe wacce ta mallaki a duniyar musulmi, wacce ta karye a shekara ta 1924 a zamanin la'ananne Mustafa Kemal Ataturk. Ai kusan daular ta shi hatta Makka da Madina suna ƙarƙashinta ne. To a lokacin ne suka gina wannan masallaci da irin wannan tsari da kuka shi, da irin wannan banƙayan gini da aka yi shi da dutse. Wannan tunda waɗannan mutane sun yi fice da wannan cewa wajen gini, kamar da kuke gani, kawai guri ne aka ajiye shi na tarihi, ba a sallah a gurin. Ba wai ana cewa ga can masallacin manzon Allah ana sallah, sannan kuma nan gurin wasu na sallah sun bar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To amma dai gurin ya zamto guri ne da jama'a suke dan zama, suke dan hutawa a gefensa. Ya zamto kamar wani dan lambu, kamar yadda za ku gani in na matsa muku da hotunan kusa-kusa, har da wasu ɗan shuke-shuke da aka yi inda mutane suke zama. Mai yiwuwa saboda hasken wuta yasa ba za ku iya ganin yanayin shukar ba. Bari in tsaya a nan gurin. Dama ina so ne ko da Allah Maɗaukakin Sarki zai sa wani daga cikin ku zai zo ya ga, ya gane wa idansa, ya kashe kwarkwatar idanunsa, ya ga wannan guri. Amma ba baya daga cikin guraren da ake ziyara a garin Madina. Ba wani ladan da za a samu in an ziyarci wannan guri, ba wani ba bayan da manzon Allah shi a ziyarci wannan guri, ba wani littafin musulunci da ce a ziyarci wannan guri, sai dai kawai yawon buɗe idanu, wanda kuma shi ko ba a hana mutane ba. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.